الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yanzu muna watan daga cikin matafiyar Shehu Ibrahim, sanin matafiyar Shehu Ibrahim shine riƙonsa da shari'a watan ta musulunci da riƙonsa da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda muke jin yana karantar da mu, yana karantar da duniya, yana cewa hudal munhaminna mu'jabi lastu a'jabu li shay'in min al-ashya siwahu wa argabu rasulun sumahu sadiqun laysa nadiqan bi shay'in siwa wahyi al-ilahi wa yu'ribu fa haqqun yaqinun ma siwahu mushakkakun wa muhtamilun tahqiqahu ad-dahra yat'abu faman li siwa al-hadi yarumu qiyadati fazaka al-mu'anna wa huwa ashqa wa akhyabu. Shehu radiyallahu anhu a cikin waɗannan baitota masu tsada yake cewa shiriyan munhaminna, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shiriyarsa mu'jabi, ba abin da ke burge ni kamar su. Ma'ana ba wani abin da zan kalla ko tsari ko wata matafiya ko wani ra'ayi ko wata fahimta ba ta burge ni watan in ba shiriyan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan yayi daidai da cewa huwal hadiyu hadiyul Mustafa. Dukka gama lalube da nema, shiriyar manzo Allah ita ce hakikanin shiriya. Haka Shehu radiyallahu anhu yake cewa lastu a'jabu bi shay'in min al-ashya siwahu, ban taba ba wani abin da ke burge ni, wa argabu, ba wani abin da nake kwaɗayi daga cikin dukkan al'amura in ba shiriyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda wani tsarin wani yake zai burge wasu, zai ƙayatar da wasu, ni in dai ba tsarin manzon Allah ba ne baya burge ni, baya kwaɗaitar da ni ko kaɗan. Yace rasulun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne wanda sunayensa, manzon Allah sai da Allah ya zaɓo masa sunaye masu tsarki, masu daraja, masu tsada. Yace sadiqun, sunansa Sadiqu ne, Allah ya sa masa wannan suna. Don haka laisa nadiqan bi shay'in siwa wahyil ilahi, manzo Allah bai taɓa buɗe baki ba, leɓensa na sama da na ƙasa masu tsarki su buɗe wani lafazi ya fito in ba wahayin Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa kenan, in huwa illa wahyun yuha. Bai taɓa wani bayani sai watan wahayi, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukan masa. Don haka ya ce abin da Allah ya saukan masa ɗin nan fa haqqun yaqinun, shine abin da Allah ya saukan masa shine haƙ gaskiya kuma wadda take tabbas dimun wanda ba shakka a ciki. Yace ma siwahu, duk abin da ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mushakkakun, a iya shakka a kansa. Duk abin da ba shari'ar manzon Allah ba a iya shakka a kansa, dan ya iya zama daidai kuma ya iya zama ba daidai ba. Don haka ya ce wa muhtamilun tahqiqahu ad-dahra yat'abu, duk wanda ke ƙoƙarin ya tabbatar da abin da ke wani abin da Allah ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tabbatar da shi cewa gaskiya ne, ya ce na wahal da kansa, saboda abin da ke da tabbas da garanti gaskiya ne abin da Allah ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko abin da Allah ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan wannan alqur'ani wahayi ne, sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wadda za ta fito daga bakinsa, daga ayyukansa, daga takarirat ɗinsa, su ma wahayi ne. To waɗannan suke da tabbas a kai cewa lallai shine haƙƙun yaƙinun, gaskiya ce matabbaciya wanda babu shakka a ciki. Don haka fa malli siwal hadi ya rumu qiyadati, daga ƙarshe sai Shehu ya ce duk wanda ke neman ya ja ni lisiwal hadi zuwa ga bin wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, fa zakal mu'anna, ya ce wannan in kana neman wahaltacce wanda zai ƙare wahalarsa ba natija ba riba, ya ce to shine. Don duk wanda ke neman ya ja ni zuwa ga wani tafarkin da ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to bai nasara. Zaka ya ce fa zakal mu'anna shine wahalalle, wa huwa ashqa, kuma shine taɓaɓɓe, sai ya gama komai bukatarsa ba za ta biya ba, dan ba zan jawo ba zuwa ga tafarkin da ba na manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan wa akhyabu, ashqa shine tsiyatacce maras arziki, Wa akhyabu kuma shine taɓaɓɓe. Duk wanda ke neman ya ja ni zuwa ga tafarkin da ba na manzon Allah ba sallallahu ta'ala sallam, ya ce shine wahaltacce, shine tsiyatacce, kuma shine taɓaɓɓe. Don haka muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine watan tafarkin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.